الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko shakka babu, wannan zama wanda shine taro na biyar a matsayin babban taro na ita wannan majalisa ta ba da shawara ta malamai ta jihar Zamfara, ta yi dogon zama kamar yadda ta saba akan abubuwa daban-daban, musamman ta bibiyi ayyukan da ta bayar ga dukkan kwamitota a wancan zama wanda an ka yi. To an bibi dukkan waɗannan aiki, kowane aiki wanda an ka bayar sun kakkawo rahotanni, da waɗanda an ka tura wakiltar majalisa a wurin wasu tarurruka, su ma duk sun zo sun ba da rahotanni, da irin taron bita wadda ita majalisa ta yi ma malamai masu tafsiri a lokacin Ramadana, wanda wannan taron bita wanda aka yi, wanda ita gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki nauyi, aka tara malamai masu tafsiri na dukkan faɗin wannan jiha, to shi ma an gabatar da rahoto bisa ga yadda an ka gudanar da shi. Sannan koke da al'ummomi suke turowa ga ita majalisa, idan an ka zo da koke, majalisa za ta duba awwalan, shin wannan koke da mai shi ya zo da shi haƙƙinta ne? In ba haƙƙinta ba ne, nan take ta ba da shawara. In na kotu ne, ta ce dole a tafi kotu. In kuma ya shahi wani hukuma, sai ta ce a je wannan hukuma. In kuma wanda majalisa za ta karɓa ne, ta je ta yi bincike, ga wani koke, duk inda ya kamata ta je ta binciko a sassan jihar Zamfara, to ita wannan majalisa za ta yi ƙarƙashin kwamitinta wanda ka gudanar da wannan. To bayan dukkan wayannan, musamman a yau kwamitin wannan majalisa na fatawa, bincike da fatawa, ya kai ƙarshe akan wasu matsaloli wanda ya hitar da fatawoyi kamar yadda can an taɓa bayani, amma yanzu ƙararin ya hito hili, wanda abin da ya rage insha Allahu taro na gaba to za a tabbatar da shi a matsayin majalisa gaba ɗaya, ya zama doka, kuma ya zama shine fatawan majalisar malamai. Duk wata matsala in ta zo, a ce to majalisar malamai ga matsayarta, musamman cewa wurin sadaki, duk abin da mai neman aure ya bayar kahin a ɗaura aure a urfin mutu ya zama cikin sadaki. Kenan in an zo ɗaurin aure ana iya gamawa da duk waɗannan abubuwa a ɗaura aure, ko da bai kai da rubu dinari na kuɗi bai kai ba, ana gamawa. To majalisa ta yi wannan matsaya kuma ta cimma matsaya akan wannan. Haka kuma kwamitin fatawa na majalisa ya karɓa wata fatawa da hukumar zakka da waƙafi ta nema, shin ya halatta waɗanda ka tonon ma'adini, tunda akwai zakka ta ma'adini masu gina zinari, shin suna iya hitar da zakkan nan da kuɗi ko dole sai abin da sun ka tono? To shi ma majalisa ta hitar da ƙarari na huɗu wanda ya tabbatar da cewa ana iya ba da kuɗi, sai misali mutum ya auna zinari nan da ya tono na miliyan nawa ne, to sai hitar da zakkan nan kamar zakkar kuɗi. Haka kuma a wurin fatawa, majalisa ta cimma matsaya wanda ta kai cewa an daɗe shekara fiye da 10 tun waɗancan majalisu da sun ka shuɗe ana ta tattaunawa akan wannan matsala. To yanzu kwamiti ya cimma matsaya, ya gabatar ma majalisa cewa lalle a dawo da lissahin zakkar kuɗin, watan nisabin zakka da azurfa. Wannan lissahi da aka yi da zinari yanzu ya yi tsauri, har ya sa zakka miliyan 10 sha wani abu misali, wanda in an ka dawo ga azurfa za a ga nisabin zakka ya zama ƙasa, mai hitar da zakka ya hitar ya samu lada, kuma talakawa a hitar da zakka a ba su. Alhamdulillah, cikin binciken da kwamiti ya yi an samu fatawoyi na cibiyoyin fatawa daban-daban na duniya wanda da duk sun yarda da cewa lalle a dawo ga abin da a hazulil fuqara'i, abin da ya riba ga talakawa. To kuma yanzu kwamiti ya gabatar da wannan zama na gaba, in ya zama doka za a ga cewa hukumar zakka in za ta hitar da nisabi da kuma sadaki da komi, to za a ga ya dawo da azurfa aka hitar da shi.
Sai a ga kawai an dawo da na azurfa za a hitar da shi haddiya komi da komi. To sai na ƙarshe cikin fatawoyi cewa watan ƙiman wannan kenan ne, ƙiman nisabi wajen shi ma ita wannan fatawa abinda ta zo akan magana wadda an ka nemi fatawa akan ciranta daga mazhaba ga wasu abubuwa. Misali, za mu ga cewa a mazhaban mu ta Malikiya dole sadaki ya kai rubu dinari. Watan ga yanzu in an ɗauko lissafin azurfa wajen dubu, lissafin zinari da muke akan shi wajen 160,000 da wani abu, ko 'yar shekara 50 ce ko 'yar shekara 60 ce. To amma in an ka ce a ari wasu mazhabobi, a mazhaba Abu Hanifa da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmadu ibn Hanbali, su sun ce a'a, shi sadaki abinda duk mace ta yanka ma miji, in 50,000 ta ce a bata, in 20,000 ya zama sadaki. To in an ka ga matsala, ya kamata a ari wata mazhaba kamar auren bazawara. In dai budurwa ne babu matsala, da abin da za a bata da toshi da kayan na gani ina so duk sun cika sadaki. Amma wata bazawara ba mai iya bata 160,000 ya aure ta. To ya za a yi? Barin auren za ta mu aro wasu mazhabobi. To sai an kai bincike shi ma akan wannan ne mai lamba ta ɗaya, shi ma a bincike mai lamba ta ɗaya kuma an kai matsaya akan haka nan ne. Wannan ɓangaren fatawoyi shine wannan ita majalisa ta yi matsaya a kai. To sannan majalisa ta kai matsaya za a yi wani cikakken rubutu wanda majalisa ta ayyana wani kwamiti wanda zai yi game da harkar tsaro, a ba gwamnati tun daga gwamnatin jiha da gwamnatoci ma a ba da shawara ta tsaro da kuma masana a ba da shawarwarin da ya kamata a bi game da wannan matsala ta tsaro. Sannan majalisa za ta yi rubutu akan ba da shawara ga malamai masu karantar da ɗalibai a makarantu a kula da ilmantar da yara maimakon har da Alkur'ani mai girma kawai. An san girman Alkur'ani, amma in ka ce an haddace Alkur'ani babu ilimi, babu sanin shari'a, babu sanin hukumce-hukumce, akwai matsala. To a kula da wannan ga sha'anin tarbiyya, shi ma an ce a yi rubutu akan wannan ɗaya. Sannan duk wani abu wanda zai kawo ci gaban ita jihar Zamfara ta ɓangaren komai, tattalin arziki da sauransu, to majalisa ko da yaushe tana shiga a ciki. Abu na ƙarshe, majalisa ta yi bitar ƙorafe-ƙorafen al'umma wadda aka gabatar ma mai girma gwamna, waɗanda ba su aiwatar ba, ba a aiwatar ba. To har yau dai majalisa an ce a sake bibiya a ga yadda za a yi, kamar irin matsaloli na wasu mutane da dama da sun ka kawo koke da irin matsalar.